To mai girma gwamna, mafi ƙarancin abin da zaka yi, sai mu ce to wannan mutum ba malami ba ne, rufe masallacin shi, dina wa'azi. Tunda ka san ko direba ya ɗauki ko mutum ya ɗauki mota zai tuƙa bai iya ba, za a yi haɗari. To don haka mai wa'azin da yake wa'azi shi ba malami ba ne, za a yi haɗari irin wannan da aka yi a Bauchi. Jahilci, jahilci. Don haka abin da za a yi, ranka daɗe, ka ce ya rufe masallacin, ka haɗa shi da malamai su koya mai karatu, ma'ana a kai shi driving school ya koyi tuƙi. Lokacin da aka ga ya fara koyo, sai a maido shi masallaci ana testing, amma a rataya masa wannan L ɗin a wuya. Da ya faɗa a masallacin shi ya ce ba a neman taimakon manzan Allah, da mun leko za mu yi magana, in muka ganin shi da L a wuya sai mu ce okay, wannan lana ne, mu bari lokacin da BIO suka bashi takardan ya iya, aka cire wannan L ɗin, ba za a ƙara jin wannan ba. Wato ka biyo direba a baya, sai ka ga yayi haka, ya tara hanya, sai ka ga yayi haka, ranka ya ɓaci, kana dubawa sai ka ga L a jikin motan. Abinda za ka yi kai sai ka taka burki, ka bi a hankali, ka samu wata hanya ka silale, wai ma'ana bai iya ba ne. Ranar duk da aka cire L ɗin ba zai irin wannan tukin ba. Da haka mai girma gwamna, a cacaji mutumin nan, idan jahilci ne to a mai da shi driving school bayan wata 3 ko wata 6, tun da shi karatu yana da wahalan koyo, musamman da ke yanzu ya tsufa bai iya ba. Ka san kwakwalwar yaro ita tafi hadda ta manya, sai an daɗe. A bashi kamar shekara 3 ana koya mar. Nan da shekara 3 sai a riƙa bashi minti 10, minti 15 a masallacin shi, sai a rataya mai L, sai a bashi lasfika, a ce zo kai wa'azi mu ji wani iri za ka yi. Haka ana dan kula, ana kula, ranar da aka ga ya iya to sai a cire L ɗin, sai a buɗe masallacin shi ta wa'azi. Ranka daɗe, idan aka yi haka ba za a ƙara abin da ya faru a Bauchi kaji ya faru ba. In ko ya ƙara, to ba zai mana uzurin jahilci ba, kawai sai ka kirawo shi ka sa a fille masa wuya saboda ya zagi manzon Allah. To wannan shine iya ɗayan biyun abin da za yi a Bauchi. Ranka daɗe, Allah ya taimake ka.